Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
To fa, wani abu da ya ƙara faruwa a yanzu haka cikin masana'antar ta Kannywood, wanda ya jawo wato cece-kuce a yanzu haka. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafe da shi a cikin labaran namu daga cikin masana'antar ta Kannywood. Wanda babu shakka kasancewa cikin masana'antar Kannywood an tara jarumai da dama, tun daga kan wato maza, wato waɗanda suka ɗaukaka suka shura, wanda kuma duniya ta san su, wanda kuma ake yayin su, ake alfahari da su a cikin masana'antar ta Kannywood. To haka ma wato matan masana'antar Kannywood ɗin akwai wanda suka ɗaukaka suka yi shura, kuma wato ake alfahari da su a cikin wato masana'antar ta Kannywood. Haka kuma a cikin dai masana'antar ta Kannywood akwai wayanda har yanzu suke yin aikin fim, amma kuma har yanzu ba a san su ba, tun daga kan maza wato har kuma mata, daga daraktoci wayanda aka sani da wanda ba a sani ba. Sai dai wani abu da ke faruwa cikin masana'antar ta Kannywood a wannan lokaci ya ba wa mutane da dama mamaki, musamman kan wato wasu kalamai da wasu jaruman a cikin masana'antar Kannywood ɗin ke sukan cikin wato sana'ar tasu. Sai dai wasu na ganin cewa wayannan wanda suke sukar sana'ar fim, to fa babu shakka ba cikakkun wato masu sana'ar fim ɗin ba ne, kamar yadda wato wasu jaruman suke faɗa. Kamar yadda wato suke ganin cewa, kamar yadda wasu jaruman ke ganin sana'ar da suke kamar jihadi suke na wato fito da mutane daga cikin duhu, na nuna masa hanya wato madaidaiciya. Amma mai sauraro, kafin mu tsokaci akan abubuwan da muke tafe da shi a cikin wannan bidiyo namu, idan ya kasance wani shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da dumi su. Sannan kada ka manta ka mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode. Sai dai a gefe guda kuwa wato jaruman masana'antar ta Kannywood a kodayaushe suna kokawa akan wato wani zarge-zarge da wasu ke yi wa wato matan Kannywood ɗin da mazan Kannywood ɗin. Musamman irin wato suturu da jarumai mata ke sawa a cikin masana'antar ta Kannywood, da kuma wato wayoyi da suke riƙewa, da kuma wato motocin da suke hawa, wanda suke ganin cewa babu shakka ba wai a sana'ar fim wato suke samun irin wayannan motoci ba da suke hawa, musamman dududu da wato fina-finan da ake yi ba wasu wato kuɗaɗe ake samu ba, wanda wato 'yan fim ɗin su da kansu suke faɗan haka. Kuma babu shakka abin da yake ƙara ɗaurewa wato wasu mutanen kai, wanda suke ganin cewa jarumai matan ba a wai cikin masana'antar ta Kannywood suke samun wato fim ba, suke samun kuɗi ba, musamman yadda ake ganin wato mazan wato a talauce, kuma wato da yawansu a wahalar mazan suke, kaɗan ne suke da wato arziki. To amma kuwa matan, koya wato yarinya ta shigo cikin sana'ar fim, wuyarta ta ɗaukaka na wata ɗaya, to fa babu shakka irin motocin da zaka ga tana hawa da wayar da take hannunta zaka sha mamaki. Sai dai a kodayaushe wato jarumai matan na masana'antar Kannywood na barranta kansu da irin wannan hanya da ake ɗora su a kai, wanda suna nunar da cewa su ba inda suke samun kuɗi sai illa wato kasuwanci da suke yi bayan wato sana'ar fim, wanda suke bayyanar da cewa suna buɗe wato shaguna ne irin na sai da kayayyaki, takalma, jakankuna da sauran abubuwa. Amma duk da wato irin wannan kalami da jaruman matan na masana'antar Kannywood ɗin ke bayyana sana'ar tasu, kawo har yanzu wasu ba su yarda da irin wannan abubuwa da suke bayyanar da cewa wai ita ce sana'arsu ba, kamar yadda wasu ke ganin cewa wannan wato sana'ar da suke nuna ba za ta taɓa wato.
Ba su irin wannan maƙudan kuɗaɗe ba, musamman irin motocin da suke hawa. Wanda babu shakka, kamar yadda za ku ga cewa akwai jarumai mata wanda cikin masana'antar ta Kano zaman ƙasar ma wato ba su fiye yin sa ba, irin su wato Nafisa Abdullahi, wanda hakan ne ya sa wato wasu ke zargin wato masana'antar ta Kano, musamman mata, da wato irin wasu abubuwan da matan ke barinta kansu da shi. To masu sauraro dai, muna so mu ji ra'ayinka kan abubuwan da muka kawo ma cikin wannan rahoto namu akan batun wato da ke faruwa cikin masana'antar ta Kannywood. A gefe guda kuwa ga kuma batun wato ƙin rashin haɗin kai da ba a samu a cikin wannan masana'anta ta Kannywood. Da dai irin wato ƙalubale da duk ake fuskanta cikin masana'antar ta Kannywood a wannan lokaci, wanda babu shakka wasu ke ganin cewa a yanzu haka masana'antar Kannywood ta lalace. Kuma babu shakka masana'antar Kannywood masana'anta ce mai kyau, amma sai dai a wannan lokaci an haɗa 'yan son zuciya da kuma wato wanda ba sa buƙatar ci gaban wannan masana'anta. Amma babu shakka wannan masana'anta ce mai kyau wadda da za su tsarkake ta, babu shakka za su kawo babban ci gaba a yankin Arewa. Kowa dai na ci gaba da faɗin albarkacin bakinsa akan yadda yake kallon wasu abubuwa na kasancewa cikin masana'antar ta Kannywood. Mu dai babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya kyauta, kuma nan muka kama ƙarshen wannan rahoto namu. Amma mai sauraro, idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ka mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.